Kai matsalar ka Munir Koza rainin wayo ne kai. Akwai rainin wayo ga baƙin jahilci. Ga baƙin jahilci. Wai da kun je Abuja ɗin nan kun samu kun dawo haka kun ɗan sa riga da hula wajen wancan abin da mutumin naku na Abuja. To sai ku dawo kuna tunanin za ku hau social media ku yi magana a matsayin malamai. Anhu. Ɗakunan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a daga cikin waɗannan ɗakunan a nan ne aka binne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Umar ibn al-Khattab ya ce wannan katangar kar a taɓa ta. A zamanin khalifancin Umar da aka zo faɗaɗa masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kusurwa uku kawai aka faɗaɗa masallacin. Zan karanta za ku ji. Ta kusurwa uku kawai aka faɗaɗa masallacin. Da aka zo wannan kusurwa ta huɗu, sai Umar ya ce fa ammal hujratu fala sabila ilaiha, kama yanda Ibn Sa'ad a cikin littafin sa at-Tabaqat ya kawo wannan asar daga Umar Ibn al-Khattab, ya ce ammal hujratu fala sabila ilaiha. Umar ya ce kada a faɗaɗa ta nan, saboda in aka rushe wannan katangar aka ce za a faɗaɗa masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta wannan katangar da take kallon ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ƙarshe kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai wayi gari cikin masallaci. Sai Umar ya hana, yace ammal hujratu fala sabila ilaiha. Wannan yana cikin tabaqat na Ibn Sa'ad da isnadi ingantacce. Wannan kenan. Faɗaɗawa ta biyu, ba a sake faɗaɗa masallacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama sai zamanin Usman ibn Affan radiyallahu anhu, shi ma Allah ya ƙara masa yadda. Shi ma Usman Allah ya ƙara masa yadda, da ya zo sai ya yi irin abin da Umar ya yi. A lokacin musulunci ya ƙara faɗaɗa, an ƙara ciyo manya-manyan ƙasashe na duniya, an ci su da yaƙi, sun musulunta, suna ƙarƙashin musulmi. Da haka masu zuwa Madina suna da yawa, akwai buƙatar a ƙara faɗaɗa masallacin. Shi ma Usman ibn Affan da ya tashi yayi at-tawsi'atu thaniya, faɗaɗawa ta biyu, shi ma sai yayi irin ta Umar radiyallahu anhu. Shi ma sai ya faɗaɗa masallacin ta kusurwa uku. Wannan kusurwar katangar da take kallon ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a ɗaya daga cikin ɗakunan a nan kabarin manzon Allah yake. Shi ma Usman ibn Affan da ya zo sai ya ce kar a taɓa wannan katangar banda ita a faɗaɗawar, saboda in aka faɗaɗa da ita to kabari zai wayi gari cikin masallaci. Sai Usman Ibn Affan shi ma ya hana. Ba a ƙara faɗaɗa masallacin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama tun faɗaɗawar da Usman ya yi masa, sai zamanin wani sarki cikin sarakuna da ake kira da suna Al-Walid ibn Abdul Malik, Abdul Malik ibn Marwan, Al-Marwan ibn al-Hakam. Kun gane? A zamanin khalifancin Al-Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, a zamanin wannan khalifa, yana shine khalifa na musulmin duniya gaba ɗaya. A lokacin gwamnan Madina kuma shine Umar ibn Abdul Aziz. Gwamnan Madina shine Umar ibn Abdul Aziz. Sarkin musulmi na duniya kuma shine Al-Walid ibn Abdul Malik. To sai Al-Walid ibn Abdul Malik ya ba da umarni, ya ce a je a faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda akwai buƙatar faɗaɗawar, musulmi suna zuwa daga ko'ina daga duniya, masallacin yana musu kaɗan, a je a faɗaɗa shi. Sai wannan sarki Al-Walid ibn Abdul Malik sai ya yi umarni ya ce a faɗaɗa masallacin ta kowace kusurwa, har wannan kusurwar wacce in aka faɗaɗa masallacin ta wannan kusurwa, kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai wayi gari a cikin masallaci. Sai Al-Walid ibn Abdul Malik ya ce a faɗaɗa har nan ɗin. To, yaushe ne Al-Walid ibn Abdul Malik ya faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kusurwa huɗu gaba ɗaya, wanda daga ranar ne kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari a cikin ƙwaryar masallaci? Wace shekara ce?
Kuma waye da waye suka rage a cikin sahabban manzon Allah a wannan lokaci a garin Madina? Amsa shine Al-Walid ibn Abdul Malik ya samu khalifanci, ya samu sarauta ta musulmin duniya. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 86, shekara ta 86 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin ne Al-Walid ibn Abdul Malik ya zama shine khalifatul muslimin. Ya mutu hijira tana 96, ya hau 86, ya mutu hijira tana 96. To a tsakanin wannan shekara 10 da ya yi, a wannan lokacin ne ya ba da umarnin, a cikin wannan shekara 10, a nan ne ya ba da umarni cewa a je a faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kowane ɓangare. A faɗaɗa masallacin ta ko'ina, har ta wannan katangar da su Umar da su Usman suka yi ta tsallake ta, suka ce kar a taɓa wannan katangar. Shi wannan sarkin ya ce a faɗaɗa har wannan katangar. Jama'a ina kai ku, wannan shekarar da shi kansa Al-Walid ibn Abdul Malik ya zama sarkin musulmi na duniya, a wannan shekara babu wani sahabi ko guda ɗaya da yake numfashi cikin sahabban manzon Allah wanda yake rayuwa a Madina. A lokacin duk wanda ya taɓa yin ido biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina babu wanda ya rage, duk sun bar duniya. Shekara ta 86 babu wani sahabin manzon Allah a Madina sallallahu alaihi wasallama. Laysa bil Madinati ahadun min ashabi rasulillah. Kun gane? Ba wai ba wani sahabi na manzon Allah a duk duniya ba, ba duk duniya ba. Kun san sahabban manzon Allah sun yaɗa a duniya, sun shiga ko ina. Amma game da Madina ɗin, game da ita Madinatu Rasulillah, in shi garin Madina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan shekara ba sahabi ko ɗaya da yake numfashi. Saboda daga cikin waɗanda suka yi nisan kwana a sahabban da suka rayu a Madina, waɗanda suka yi nisan kwana kuma ba su bar Madina ba har suka mutu a Madina, akwai Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah yana ɗaya daga cikin na ƙarshe-ƙarshen waɗanda suka rayu a Madina, ƙarshe-ƙarshen waɗanda suka mutu a Madina. Jabir ibn Abdullah ya bar duniya hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana 78. Tana nawa? Tana 78. Shi kuma Al-Walid ibn Abdul Malik ya karɓi sarauta da shugabancin musulmi hijira tana nawa nace? 86. 78 zuwa 86 shekara nawa ne tsakani? Wato na ƙarshe-ƙarshen wafati, ko wanda ya yi wafati na ƙarshe daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Madina shine Jabir ibn Abdullah. Shi kansa bayan mutuwarsa sai da aka kusa shekara 10 ko sama da haka kafin ma shi wannan sarkin da ya faɗaɗa masallacin har ya shigo da ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka wayi gari cikin masallaci, ba a ma bashi mulki ba a lokacin. Jama'a Allah ya sa kuna fahimta ta. Allah ya sa kuna fahimta ta. Bari in gama karanta wannan maganar ku ji. Imam Nawawi ya ce, hina kasural muslimuna, ya ce lokacin da musulmi suka yawa, wamtaddatiz ziyadatu, shine aka zo aka faɗaɗa masallaci, ila an udkhilat buyutu ummahatil mu'minina fihi, har aka yi faɗaɗawar da aka shigo da ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin masallaci. Sai me kenan? Sai ya zamana kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari a cikin masallaci. Idan ka zo ka ce wa mutane an binne manzon Allah a masallaci, kowa ya san kai jahili ne, baka san me kake ba. Idan ɗan bid'a ɗan Tijjaniya ya zo ya ce muku ga manzon Allah ma shi ma a masallacinsa aka binne shi, kun san cikakken jahili ne, ba sai an ce muku komai ba. Kun san jahili ne. Manzon Allah ba a binne shi a masallaci ba. Manzon Allah ya hana binne mutane a masallaci.
Manzon Allah ya yi tsinuwa akan mutanen da suke binne annabawansu a masallaci ko su gina masallaci akan kabarin annabawansu. Kuma wannan aiki da aka yi na faɗaɗa masallaci har kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari cikin masallaci, ba a yi wannan aiki ba sai bayan mutuwar ammatu sahaba alladhina kanu bil Madina, bayan mutuwar sahabi ko ɗaya da aka yi wannan aikin a gabansa. Kuma tabi'ai da aka yi aikin a gabansu a lokacin, su Sa'id ibn al-Musayyib, su wato abin nan Mujahid da makamantansu, sun yi inkari ga wannan shugaba, sun masa inkari cewa abin da ya yi ba daidai ba ne. An rawaito cewa suna cewa wannan abu na faɗaɗa masallaci ta wannan kusurwa, faɗaɗa masallaci ta wannan ɓangare, da shigo da wato ƙabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari cikin masallaci ta hanyar faɗaɗa masallaci, su Sa'id ibn al-Musayyib sun yi inkari ga Al-Walid ibn Abdul Malik cewa wannan abu da ya ba daidai ba ne. Ina ba da muna fahimta. An rawaito haka daga wajensu, kama yanda wato ya zo cikin at-tabaqat na wato Ibn Sa'ad. Abu na gaba shine Imam Nawawi sai ya ce ila an udkhilat buyutu ummahatil mu'minina, har aka shigar da ɗakunan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiya suka wayi gari a cikin masallaci. Yace wa minha hujratu Aisha, daga cikin ɗakunan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hujratu Aisha, akwai wannan ɗaki na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, madfanu Rasulillah, wurin da aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi, wurin da aka binne Abubakar da Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yadda. Sai ya ce, Imam Nawawi ya ce da aka yi haka, sai ya ce banau alal qabri hitanan. Al-Walid ibn Abdul Malik bayan ya sa an yi wannan aiki na shigo da ɗakunan matan manzon Allah cikin ƙwaryar masallaci ta hanyar faɗaɗawa, to sai ya ce amma bari a yi wata hikima, a yi dabara, ya zama kama an shigo da ɗakunan kuma kama ba a shigo da su ba. Banau alal qabri hitanan murtafi'atan mustadiratan haulahu, sai ya sa aka gina wata katanga wacce za ta ware wannan kaburbura guda uku su zama ba a cikin masallaci suke ba. Li'alla yazhara fil masjidi, saboda kada waɗannan kaburbura su bayyana a masallaci, sai aka sa wata katanga aka gina aka katange kaburburan ɗakin Aisha radiyallahu anha, sai aka gina katanga doguwa mai tsawo. Duk wanda ya je Madina inda ya lura wannan babu salami ɗin, in ka shiga za ka yi sallama, in ka lura za ka ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwance da shi da Abubakar da Umar, wuri ne da babu ta inda za a kai ka ga wurin, saboda an sa katanga an gine shi ta baya. In ka shigo rauda ta baya, ba za ka taɓa ganin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin masallaci ba. Idan ka biyo ta babu salami, nan ma ba za ka ga kabarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To me ya faru? Imam Nawawi ya ce banau alal qabri hitanan, wata katanga aka gina murtafi'atan mai tudu, mustadiratan aka yi ta rawun, ta yi rawun haulahu, ta kewaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kabarin Abubakar da Umar. Yace li Allah ya zahara fil masjidi, dan kada kaburburan su bayyana a masallaci, fa yusalli ilaihi al-awam, saboda kada jahilai yan Tijjaniya su je suna sallah suna kallon kabari maimakon su kalli alƙibla. Sai ya ce wa yu'addi li mahzur. Imam Nawawi ya ce in aka yi haka, in aka kalli kabari aka yi sallah, to an aikata haramun a cikin addinin musulunci. Imam Nawawi ya ce summa banau jidaraini, bayan an gina waccan doguwar katanga sai kuma aka koma ɓarayanta guda biyu, aka ɗauko katangogi guda biyu, aka sake gina wasu katangogin guda biyu, jidaraini guda biyu, min rukunayil qabri shimaliyaini, daga gefen kabarin na arewa Gefen kabarin ta arewa sai aka ɗauko katanga guda biyu. Wa harafuhuma, katangar kuma sai aka abin nan, aka gittiya katangogin, suka gitta juna, hattal taqaya, har suka haɗu. Yace hatta la yatamakkana ahadun min istiqbal al-qabri, aka yi ta yadda duk iya shirkarka, duk maitarka da kafircinka, ba yanda za a yi ka iya kallon kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka yi sallah. In ji wa? In ji Imamun Nawawi. Yace hatta la yatamakkana ahadun min istiqbalil qabri, an yi haka ne dan a tarewa jahilai ƙofa, ya zama ba wanda zai iya wato samun damar kallon kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bauta a wurin. Ina ba ta muna fahimta. To jama'a, ku ajiye min wannan, mu koma wajen Ibnu Hajar. Al-Hafiz Ibnu Hajar cikin Fathul Bari, juz'i na 4, Kitabul Janaiz, da ya zo ƙarƙashin hadisin Aisha radiyallahu anha da ta ce laula zalika la ubriza qabru, sai Ibnu Hajar ya ce qauluha la ubriza qabru, da ta ce laula zalika la ubriza qabru, ta ce da ba dan ana tsoron kada wasu mutane su zo su ce za su gina masallaci akan kabarin manzon Allah ba, da an fito da kabarin manzon Allah kama kowa, da an binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda ake binne kowa a makabarta. Sai ta ce ai, sai Ibnu Hajar ya ce ai la kushifa qabrun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da an bayyana kabarin manzon Allah a fili, walam yuttakhadh alaihi alha'il, ya ce da ba a sa wani makari ba, da ba a sa wata katanga ba. Sai Ibnu Hajar ya ce wal muradu al madfanu, wal muradu, ya ce abin da ake nufi addafnu kharija baitihi. Abinda Aisha take nufi laula zalika la ubriza qabru, tace da ba dan haka ba ai da an binne shi a wajen ɗakinta, da an fito an binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen ɗakinta, inji Ibnu Hajar. Yace wa hadha qalat wa Aisha, ya ce wannan magana Aisha ta faɗe ta qabla an yuwassa al masjidun nabawi. Ibn Hajar ya ce kafin a faɗaɗa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa lihadha, saboda haka lamma wussi al masjidu, bayan an faɗaɗa masallaci, ju'ilat hujratuha musallasata shakli muhaddadatan. Yace shi yasa bayan da wannan sarki Al-Walid ibn Abdul Malik ya faɗaɗa masallaci, sai kuma yasa aka yi wata hikima, aka gina waɗannan katangogi da suka zama triangle, aka yi wasu katangogi masu kama da triangle waɗanda suka kewaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zagaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da Umar. Kabarin manzon Allah da Abubakar da Umar suka zama kama ba a masallacin suke ba. Yace hatta la yata'atta li ahadin an yusalli ila jihati al-qabri. Ibn Hajar ya ce an yi haka ne dan kada wani ya samu damar yin sallah yana kallon kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma istiqbalil qibla, in dai zai kalli alqibla to ya zama ba zai iya kallon kabarin manzon Allah ba. Wannan ita ce hikimar da ta sa aka gina waɗannan katangogi guda uku a wato sura ta triangle, kama yanda Ibn Hajar yake faɗa. Ibn Abdul Hadi shi ma yake cewa inna ma udkhilatil hujratu fil masjid fi khilafati Al-Walid ibn Abdul Malik. To jama'a mun ji wannan, mu koma wajen Munir Koza. Mun sha wannan karatu, mu koma wajen Munir Koza mu ji ƙarashen jawabansa.
Abin da bai sani ba, abin da za mu gaya mara, shi wannan Albanin da ya hujja da shi da farko ma tukunna, Albani a duniyar ilimi bai isa zo marji'i ba, bai isa ba.
To Munir Koza, Albani bai isa ba. Imamun Nawawi nan da muka gama karanta maka ya isa? Imamun Nawawi ya isa? Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya isa ya zama marji'i? Ka ji maganganunsu da muka karanta maka.
Ba zai taɓa zama reference ba Albani a duniyar musulunci. Dalili, kwanan shi nawa da zuwa, duk abin da ya kamata Albani.
Ajiye Albani, rabu da Albani.
Me zaka ce kan maganganun Imamun Nawawi da muka karanta? Me zaka ce kan abin da Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, Kitabul Janaizi, hadisin Aisha qalat laula zalika la ubriza qabru ghaira annahu khushiya an yuttakhadha masjida? Me zaka ce kan wannan hadisai da abin da malamai suka faɗa ƙarƙashin su? Me zaka ce kan wannan magana ta Imamun Nawawi ƙarara?
Ya ba da a matsayin fatawa, to ya kamata a ce wasu magabatan malamai sun riga shi akan wannan fatawar. To idan haka ne, dan me za a taƙaita akan Albani, a wuce inda shi ma ɗauko mana?
To yanzu mun wuce zuwa inda Albani ya ɗauko. Zaka yadda? Zaka yi imani? Zaka karɓa?
Idan kuma ba wanda ya riga shi a wannan fatawar, kuma wannan abin ya taɓa faruwa a musulunci, ba wanda ya yi irin fatawar, sai Albani ya zo ya yi wannan, ya kamata a ce Albani idan ya zo ba ta faruwa amma ya rubuta.
Kai matsalarka Munir Koza rainin wayo ne kai. Akwai rainin wayo ga baƙin jahilci. Ga baƙin jahilci. Wai da kun je Abuja ɗin nan kun samu kun dawo haka kun ɗan sa riga da hula wajen wancan abin da mutumin naku na Abuja. To sai ku dawo kuna tunanin za ku hau social media ku yi magana a matsayin malamai. Yanzu dan Allah Munir Koza baka jin kunya? Idan baka da kunya ai abun mamaki ba ne, baka tsoron Allah. Allah ba abun tsoro ba ne a wajenka Munir Koza. Allah ba abun tsoro ba ne a wajenka. Yanzu kana iya tara jahilai kana taɓe baki, kana taɓe baki kana bayani. Ka tara jahilai kana taɓe baki kana bayani, ka sa riga ka sa hula an mata aiki, an yi mata aska nawa ne, ka sa kaza, kana zaune a gaban jahilai kana taɓe baki, sun ɗauke ka malami. Baka kunyar su, baka kunyar su, kuma baka jin wato su ɗin amana ne a wajenka. To ya Allah kuma, ya Allah mai duka, Allah da ke kallonka, Allah da ya fi kowa saninka, mahaliccinka. In ka kasa jin kunyar mutane, baka jin tsoron Allah Munir Koza? Waɗannan maganganun da kake faɗa Munir Koza, baka jin fargaba cewa ba iya mutane ne suke sauraron ka ba? Abin da yake fitowa daga bakinka ba iya mutum ɗan uwanka ne yake jinka ba, Allah ma mahaliccinka shi ma yana jinka. Baka jin fargabar wannan? Baka jin tsoro? Yanzu maganar Albani ɗin ce kake cewa ba ta da magabata, a cewa Albani an mayar masa. To yanzu ga ta na karanta maka daga wajen Imamun Nawawi, ga ta na karanta daga Ibnu Hajar cikin Fathul Bari. Me zaka ce akan waɗannan malamai? Zaka yi imani? Zaka dawo ka karɓa ko me matsayarka?
To idan muka ɗauki wannan, shi abin na farko kenan kan shi kashi Albani tukuna. Na biyu, yala yana gayyatar kowa ya nemi Tahziru Sajid na Albani din. Ya ga yadda Albani ya ba kanshi wata irin baƙar wahala kafin ya iya tabbatar da abin da yake son tabbatarwa a littafin. Kuma
wallahi bakar wahala in dai tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce bakar wahala da Albani ya bawa kansa, kai madalla da wannan bakar wahala. Bakar wahala ta tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu da biyo da maganganun malaman musulunci irin su Imamun Nawawi, irin su Ibn Hajar, da maganganun wato malaman mazhaba irin maganganun malaman Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Shafi'ina, Hanabila, Ahnaf. In dai tattara hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da biyo da maganganun malamai da bayyana wa mutane hukuncin gina masallaci akan kabari ƙarƙashin qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, wannan karatun da kuka ji mun shimfiɗa ɗazu ɗin nan, in dai wannan ita ce bakar wahalar da Albani ya bawa kansa, to kai Albani Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan bakar wahala da ka bawa kanka wajen tattaro maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai magabata da maganganun malaman tafsiri, kai Allah ya saka maka da alkhairi Albani.